Kusa, Malam Nazifi Dala shine zai mana jawabin wato addu'ar buɗe wannan zama. Ya dan matso kusa, za a dan zai dan minti ɗaya insha Allah. Yauwa, 11:30 na yi. Mu taken Najeriya mu shine buɗe taro da addu'a insha Allah. Muna marhabin ga dukkan ɗalibai da wato malamai da kuma sauran mahalarta da Allah ya kawo su wannan taro. Muna wa kowa barka da zuwa. To Allah jama'a, kujerun jajayen kujeru na hannun hagu an bar wa mata. Wayancan ko uku nan, ga kujeru guda uku a nan ƙasa, ku yo nan gaba, ku yo nan gaba, ga kujera nan, ku yo gaba, ku yo gaba, yawwa, a zuwa cike nan gurin, yawwa, masha Allah. Saboda watakila mata da yawa suna tahowa a hanya, to saboda haka muka ware musu wancan gefen gaba ɗaya, nan kuma guda uku aka ware wa maza. Saboda haka muna wa kowa marhabin, barka da zuwa. Kuma yadda muka zo lafiya, Allah ya sa mu yi taro lafiya kuma mu tashi lafiya, kuma Allah ya ba mu ladan abin da muka zo yi. To jama'a, abin da muka zo yi kamar yadda aka gani a cikin littafin taro shine gabatar da kuma ƙaddamar da wasu littafai guda biyu wanda 'yarmu kuma ƙanwarmu Aisha Aminu Ahali ta rubuta. Waɗannan littafai guda biyu, na ɗaya shine Mace-macen Aure a Ƙasar Hausa, Wa ke da Laifi? Wannan ba ƙaramin magana ba ce, magana ce wadda an daɗe ana yin ta. To yau za a ƙaddamar da wannan littafai don ya shiga hannun jama'a domin a ƙara ilmantuwa. Littafi na biyu shine Sirrin Kwanciyar Hankali, shi ma dai akan wannan rayuwa ta aure ne, har ma ta yi masa sharhi da mijinki a jakarki, matarka a aljihunka. Saboda haka wayannan littafai su za mu gabatar a yau insha Allah. To a Sheikh Dala zai mana buɗe taro da addu'a. Sheikh Nazifi, bismillah, sai a zo a yi mana buɗewa da addu'a insha Allah.
Alam nashrah, Allah ya sa alkhairi a wannan taro, Allah ya sa alkhairi a cikin wannan littafi, Allah ya sa mu amfani da shi. Allah ya sa a taro lafiya, a gama lafiya. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما أمرتنا، فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya amsa, Allah ya ba da lada. Muna cikin addu'ar budewa, babban mai kaddamarwa ya iso, amma ba ma ya iso ba ne, shine na farkon zuwa. Ba taɓa irin wannan, ni dai iya sanin taro da nake yi, a ce mai kaddamarwa shi ya riga kowa zuwa. Wannan abu gaskiya abun alfahari ne ƙwarai da gaske. Alhaji Abdullahi Ibrahim Abdullahi Bagwanje, muna maka barka da zuwa. Ya zo ya ɗan daɗe, to sai ya fita ya wani uzuri, alhamdulillahi ya sake dawowa. To jama'a, taro ya cika, zan kirawo shugaban kwamitin shirye-shirye, wato Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino MON, gwamnan Yarbawa, shine zai yi jawabin maraba ga jama'a.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Masu girma manyan baƙi na teburi da ke nan sama da sauran manyan baƙi da teburi da ke kallon mu, ina yi muku barka da zuwa wannan taro. Kamar yadda kuka sani, mun haɗu ne domin ƙaddamar da littattafai guda biyu wanda 'yar uwa Aisha Aminu Ahali ta rubuta, kuma ta taɓo abubuwan da suke damun mu, wato mace-macen aure da rashin zaman lafiya. Da yawa unguwanni in an shiga aka ƙirga gida ɗaya, biyu, uku, sai a ce akwai bazawara, ɗaya, biyu, uku, akwai bazawara. An yi bincike-bincike da dama, an ga cewa zawarawa sun yawa. To meye matsalar? Me yake kawowa? To ta yi ƙoƙari ta yi bincike, Kuma irin rubuce-rubucen da take ko hirarraki da ke a rediyo da talabijin, ta ce to banda ta zo ta sa su a cikin littafi. Mu kuma muka haɗu domin mu kira jama'a a taimaka a shigar da wannan aiki ga al'umma domin a rage tarwatsewar iyali. Muna fata waɗanda suka zo daga kusa da nesa, Allah ya mayar da kowa gidansa lafiya. Kuma wannan zama da zami, Allah ya sa idan mun yi mun tashi, abubuwan da aka yi, wannan malama ta ci gaba da samar da ire-iren waɗannan littattafai domin gyara tarbiyyar al'ummarmu da muke fama da matsaloli iri-iri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Masha Allah, alhamdulillah. Wannan shine jawabin shugaban kwamitin tsare-tsare kuma shahararren marubuci, shahararren wato mai wasan kwaikwayo na mutunci, wasan kwaikwayo na mutunci, littafan ma na mutunci, wato Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino MON, gwamnan Alfawa. Ɗan ƙarin sharhi da zan yi, wakilin Sheikh Dr. Abdulwahab Abdallah shine Dr. Muhammad Sagir Usman. Alhamdulillah, dama na kira shi, sai dai in ƙara bayani kawai. Akwai kuma Alhaji Hamisu Rabiu Jingau, wato Chief Executive Officer na Hamir Investment, shi ma ya samu wakilcin Alhaji Abdulmuttalib. In Alhaji Abdulmuttalib yana kusa, zai zo ya wakilci Alhaji Hamisu Rabiu, ɗaya daga cikin co-launchers ɗinmu. Saboda haka Alhaji Abdulmuttalib a iya komawa daga sama. An raba takardar wato taro, za a ga cewar akwai jawabin shugaban taro. Shi kowane lokaci ya shigo, insha Allah za mu gayyace shi, wato ya zo ya ba da wato nasa gudunmawar ta jawabi. Amma yanzu za mu tafi kai tsaye zuwa bitar littafai. Kuma ya dan fita, to babu laifi ai, za mu in baya kusa shikenan sai mu tafi kawai jawabin babban bako mai jawabi kafin a zo kan littafai din, don wanda yake hannu shi za a yi amfani da shi. A tabbatar ba nisa ya ba Malam Ibrahim Kale, in kuma ya yi nisa shikenan sai in kirawo Sheikh Abdulwahab.
آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da yake wakilci zan yi, ba wato ba zan faɗi abin da ake tsammani ba, sai dai kawai zan isar da saƙon da shi malam ya ce na isar da shi a maimakonsa. Abu na farko dai, ya ce yana mika uzurinsa akan cewa saboda ba shi da isasshen lafiya sosai, kwanan nan ya dawo daga asibiti, to yana ɗan buƙatar hutu kaɗan, so yana ba da uzurinsa akan wannan. Sannan abu na biyu, yana yi ma ita marubuciya fatan alkhairi da kuma yin addu'ar Allah Ubangiji ya yi wa rayuwarta albarka, sannan kuma Allah ya inganta rayuwar 'ya'yanta, sannan kuma abin da ta rubuta Allah ya sa ya zama karɓaɓɓe a gurin Allah subhanahu wata'ala, ya amfani al'umma. Abu na uku, dangane da maganar littattafan guda biyu da yake suna da alaƙa da juna, da shi sirrin kwanciyar hankali ɗin da kuma mace-macen aure a ƙasar Hausa, kusan duk sai ta yi ƙulle su a ƙarƙashin zancen aure ne duka. Idan mun duba za mu ga cewa shari'ar Musulunci gaba ɗayanta ta zo don ta kare abubuwa guda biyar. Daga ciki akwai hankali. Idan mutum ba a nutse yake ba, to baya yin abin da ya kamata yi. Abin da ya sa Allah ya fifita mutane, da abin da Allah ya fifita mutane tsakanin mutane da dabbobi shine hankali. Ko Qur'ani yana yawan maganganu da yawa akan la'allakum ta'qilun, ko za ku yi hankali, ko za ku zama masu hankali. So da hankali shine abin da yake bambance Mutum sahihi da kuma wanda ba sahihi ba. To idan ya zanto cewa mutum ya yi aure, a gidan aurensa an samu nutsuwa, za ga hankalinsa yakan kwanta, tunaninsa yakan yi kyau. Amma me yake jawo waɗannan abubuwan na samun kwanciyar hankali? Kila idan malamai suka zo yin bayani su fito mana da abubuwa da yawa, amma kaɗan daga ciki bai wuce cewa gaskata juna da kuma amincewa da ƙaddarar Allah a rayuwa, da kuma yin haƙuri da juriya da juna, sannan kuma da yawaita ibada a cikin gida. Waɗannan su za su taimaka wa ma'aurata su zanto mutanen arziki, kuma su zanto hankalinsu ya daidaita, ba a samu tashin hankali ba. Ƙwarai ana iya samun bambanci tsakanin wani abu in ya zo tsakanin mata da miji, amma idan wani ya haƙuri ya sassauta, ana iya samun wata gaba wadda za a iya haɗuwa kuma a daidaita. So wannan littafin na Sirrin Kwanciyar Hankali littafi ne wanda wato zai ƙayatar da wanda ya same shi ya karanta, domin zai samu asasi, foundation na yadda zai iya fahimtar yaya zai yi idan matsaloli sun taso a rayuwa. Dama kuma Allah bai bar mu ba sai ya jarrabe mu da yawa. Za a jarrabe mu a rayuwa abin da muke so da abin da ba ma so. Qur'ani ya yi maganganu da yawa akan jarrabawa, ayoyi da yawa, cewa Allah bai bar ɗan adam ba sai ya jarraba shi akan abubuwa da yawa. Amma wanda ya fi a cikin mu shine wanda ya jure kuma ya fuskanci wannan jarrabawar da ƙoƙarin neman taimakon Allah akan wannan jarrabawar. Idan Allah ya baka dama ka ci jarrabawa, shikenan ka wuce. Akwai wani hadisi a cikin ma'anarsa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan Allah yana so ya ba mutum matsayi, to yakan jarrabe shi a cikin akan hanyar rayuwarsa. Idan ya jarrabe shi, mutum ya daure ya ci wannan jarrabawar, za a ƙara jarrabarsa da wani abu a gaba, ya ƙara cin wannan jarrabawar, a kuma kai shi wani guri, a haka har sai ya kai martabar da ake so a ajiye shi a kai. Littafi na biyu, mace-macen aure a ƙasar Hausa kusan yanzu ya zanto kamar wani kayan gabas. Kusan kowa ma yana iya ya auri kowace ce kuma ya saki kowace ce. Zaka ji yara suna cewa yanzu, samari suna cewa mace kamar riga ce, zaka iya cire fara ka sanya koriya idan an jima, ko ka cire baka ka sanya fara in an jima. Suna ganin za a iya sakin mace a kowane lokaci, ba wani abu ba ne. Aure yan ana yin aure a Kano da kuma ƙasar Hausa, kaga yayi wata 3 ya mutu, wata 2 ya mutu. Abun mamaki, sai ka tunanin akwai kuwa abin da aka gina auren ku a kansa asali. Ko da a samartaka ma irin ta samari da akan yi, akwai abin da ake ce maso ai akwai soyayyar nan ku da ƙaunar da aka yi lokacin da aka yi auren. Me ya kawo aure ya rabu cikin awa, abin nan, cikin minti, ai mutum cikin mintuna kenan da abin nan rayuwar aure. Wata 3 aure ya mutu. Sai kasa ganin laifin nawa ne? Shin iyayen ne da laifin? Su yaran ne ba a ma'auratan ne da laifin? Ko akwai kawaye a ciki? Ko society ne, wato yanayin abin nan zamantakewar mutanen ne? Ko a gaba ɗaya ne matsalolin? To shi ma wannan littafin ta yi ƙoƙari gurin zaro wasu abubuwan da suke ta hararo ko ta hango da abin da yake faruwa yau da gobe, abin da zai taimaka gurin rage waɗannan matsalolin na kashe-kashen ko rabe-raben aure. To amma dai a taƙaice, aure kamar yadda kowa ya sani kamar ginshiki ne na wannan addinin. Duk wanda ya wasa da aure, to kamar yana so ne ya karya gadon bayan addinin Musulunci, wanda kuma idan ka yi wannan, to Allah ba zai ƙyale ka ba. Aure sunnar Manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wanda ya wasa da shi, ya wasa da addininsa. Akwai hadisi da manzon sallama yake cewa wanda ya aure sunnata ne, wanda kuma ya ki sunnata, to babu ni, kamar ba ni ba shi. So yana da kyau mu gane cewa yin aure da kuma zamantakewa ta aure ibada ne. Duk wanda ya zanto ya yi wulaƙanci a kan matarsa, ko ya tozarta matarsa, ko ita matar ta tozarta mijinta, ko ta wulaƙanta mijinta, ko kuma su duka suka haɗu suka yi haka, ko kuma suka wulaƙanta auren, suka ƙi gina shi akan asasin da aka so a gina shi, to waɗannan mutanen za su samu rayuwa wadda su suka zaɓa a duniya. Duk abin da ya biyo baya su suka zaɓe shi. Sa'annan kuma ba za su zargi kowa ba akan abin da zai biyo baya a nan da kuma abin da zai biyo baya ranar alkiyama.
Fatan mu shine cewa wannan littafin da za a kaddamar yau su zamto cewa kamar ɗan bane ga al'ummar da take tasowa yanzu, samari da 'yan mata waɗanda rayuwarsu ta karkata akan kallon fina-finai da kuma kallon fina-finan ma marasa kyau da kuma kallon social media, TikTok, Facebook, Twitter. Gara ma Twitter tana wannan gurin ma abin da zaka ba sa cikin Twitter mafi yawa. Amma dai akwai wasu sites wanda suke wasu platforms waɗanda a nan suke mai da hankali, sai yaro ko yarinya su yi awa 8 akan waɗannan abubuwan, daga wannan sun koma wannan, daga wannan sun koma wannan, sun ƙara dawowa kuma. Ko lokacin sallah, in sallah ta zo, ba a bata muhimmanci sosai. To in ya zanto cewa al'ummarmu bata daidaita ta gyara wannan abubuwa ɗin ba, to nan gaba sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billah. Allah Ubangiji ya kiyaye ya kuma tsare mu daga fadawa sharrin abin da Turawa da kuma sharrin shaidan yake turo mana a wannan rayuwar. Ba laifi ba ne idan mutum ya zama yana da waya, amma ya zanto mai hankali, mai tunani, mai sanin abin da zai amfane shi, me za ka kalla ya amfane ka, me kuma za ka kalla ya cutar da kai. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu. Allah ce kada ku miƙa hannu, kada ku kai kanku da kanku zuwa ga halaka. Ku zanto masu kyautatawa a rayuwarku da kuma rayuwar wasu. Allah Ubangiji ya sa wannan littafai su zamo alkhairi ga wannan al'umma. Allah kuma ya ba wanda ta rubuta lada, kuma wanda za su karanta din Allah ya samu fahimta, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi. Allah sa a yi taro a gama lafiya. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A alal hakika waɗannan littattafai na ita Aisha Aminu Ahali, waɗannan guda biyu da aka sa wa suna Sirrin Kwanciyar Hankali da kuma Mace-macen Aure a Ƙasar Hausa, abu ɗaya ne aka raba shi biyu. Amma saboda baiwa da Allah ya wa 'ya mace wajen iya bayani, sai ya zama da cewa kowannensu ya yi zaman kansa. Kamar yadda shi Dr. Sagir ya faɗa, shine cewa tushe na magana aure, ko ma wani ɓangare za ka koma, shine haƙuri da fahimtar juna. Kowane bayani za a yi, waɗannan abubuwan guda biyu ne: haƙuri da fahimtar juna. Amma ta nuna cewar tana da ilimi, sai dai abin da ban sani ba, tun da gashi dakta malamin 'yan jarida kuma musulmin ɗan jarida, shi Dr. Bala, ban sani ba ko da shi suka haɗu, don galibi wato bincike ta yi irin nasu na 'yan takarda, saboda ta bi diddigin abubuwa filla-filla. Kuma in dai mace ta karanta wannan littafi, zai biya mata buƙata. Idan namiji ya karanta wannan littafi, zai biya masa buƙata. Kuma abun ban sha'awa, daman mata sun ce ciwon ya mace na ya mace ne. To ita ba ta yi amfani da hankiɗa zuci. Abin da ke cewa hankiɗa zuci shine Bature su Dr. Bala suke cewa sentiment. To hankiɗa zuci da yakan sa mace ta ƙi yadda da ta faɗi abin da yake daidai, ta ɗora wa wani laifi, maza su ɗora wa mata laifi, mata su ɗora wa maza laifi. To ba ta yi haka ba. Sai ya zama na cewa kowane abu tana bin sa da dukka, ta bi shi yadda ya kamata ta bi shi. Kamar misali, idan inda take magana game da abin da ya shafi mutuwa aure, wa yake da laifi, ba ta jingina laifin nan ga wani ɓangare ba. Kowa ta faɗi irin laifin da yake yi. Kamar abin da ya shafi saduwar namiji da mace, wanda akan samu ƙorafi, ba ta jingina laifin ga wani ba, kowa ta faɗi abin da yake. Kuma abin ban sha'awa, ta zama cewa kamar wadda ta yi karatu na ilimi na biology ko kuma ilimi na gynecology ko wani abu da ya kama da haka, wajen yadda take fito da irin waɗannan abubuwa. Kuma abin ban sha'awa, ya zama da ta bi abin da 'yan takarda suke yi, ta koma ta bi mutane daban-daban daban-daban, ta samo Bayani kafin ta rubuta. Shi sa na ce ina zato shi malamin 'yan jarida Dr. Bala Muhammad, mai yiwuwa ko da shi suka haɗu suka rubuta, ban sani ba, ko kuma dai tun daga kuma Gidan Dabino shi ma ina marubuci ne, 'yan rubuce-rubuce ne, ban sani ba ko su ne suka haɗu suka ba ta shawara. Ko da yake mahaifinta, Allah ya ji kansa, ina da basira, wannan ma zai taimake ta. Kuma a matsayinta na 'ya mace, mace tana da basira da gano abubuwa fiye da yadda namiji yake gano shi. Don haka wannan ma zai taimake ta. Amma wannan littafi, kowane babi ka duba ko fasali, to an ba shi haƙƙin da ya dace da shi. Ko da za ka zo ka ce kana da magana a kai, to za ka ga wannan magana taka ɗayan biyu ne: ko dai kai ne baka fahimta ba, ko kuma a'a, kana da wani tunani da ka saba da shi, da haka aka faɗa aka san abin da baka so. Shi kenan, da haka sai ka ji cewar abin ba daidai yake ba. Kuma sunan littafin da ta ba su, sunayen nan sun dace. In ka ɗauki cewa Sirrin Kwanciyar Hankali, aure babu alheri kamar sa, kuma babu ma'amala kamar sa. Kuma daman Allah ya ce litaskunu ilaiha, don ku samu natsuwa ga matanku. Don haka nutsuwan nan ita ce tushen aure. Idan ba a samu natsuwa ba, to akwai kuskure da aka samu. Kuskuren nan kuma shine Aisha take so ta yi magana akan wannan kuskure da yake hana miji da mata su sake, su ji daɗi, su more a tsakaninsu. Can kuma da aka yi magana cewar wato mace-macen aure a ƙasar Hausa, wake da laifi? Shi ma wannan mace-mace na aure wanda yake ta yi ƙoƙari ta fito da laifi daga kan uwa, dangi, miji, 'yan uwan miji, duk wani wanda yake da laifi ta fito da shi, ta yi bayanin laifinsa yadda ya kamata. Kuma idan har ya zama da cewa mutane suka yi aiki da abin da ta faɗa a kowane babi a littafinta, to wani ilimi ne mai zaman kansa. Kuma da a ce ɗan jarida aka sa ya yi mata sharhin littafinta, to da bayanin zai fi fitowa. Saboda me? Saboda ɗan jarida ya saba wanke abu tsaf, ka gan shi da haske, ko baƙi ne ya zama fari, in fari ne ma ya zama kore, kuma in ya ga dama ya rushe shi ya rusu, ko ya gina shi ya ginu. To wannan littafi, da a ce 'yan jarida aka samu kamar shi Dr. Bala Muhammad, da shi aka ba ya yi mata nazarin wannan littafi nata, mai yiwuwa da littafin ya fi. Amma wannan littafin shine abin nan da Shata yake cewa sai ka gani. To wannan littafi sai ka siya ka karanta, ko kin siya kin karanta, to sannan za ki ci ribar wannan littafi. Kuma babban abin ban sha'awa shine 'yar uwarku mace ita ce ta rubuta muku wannan littafi, kuma littafin ta yi bayanin buƙatar ku da kuma damuwarku da burinku da fatanku, duk ta tabbatar da shi a wannan littafi. Amma kada ku karanta shi sau ɗaya. Idan kun karanta, ku sake karantawa. Kuma idan za ku karanta littafin nan, ku karanta shi idan kun zo kwanciya bacci. Kada ku karanta shi ba da daddare ba, amma kuma sai kun zo kwanciya bacci za ku karanta littafin. Iya inda kuka tsaya ku sa alama, gobe ku sake ɗorawa, ku karanta shi. In kun sauke, ku bari bayan sati guda ku sake karantawa, bayan sati guda ku sake karantawa. To shine zai taimake rayuwarmu mu samu biyan bukatanmu. Kuma kamata yi ku da aka kira ku, ku zo ku nuna arzikin da Allah ya baku. Mu mu yi arzikin surutu da hira da bayani, ku kuma ku yi arziki na gaskiya na takarda, na kuɗi kenan. To kamata yi wannan littafi ya zama da cewa ba kawai a kai shi makarantu ba. Kamata yi duk yarinyar da za ta yi aure a ba ta guda biyu ta tafi da shi. Duk yaron da zai aure a ba shi guda biyu ya tafi da shi. Da wannan da aka kira shi Sirrin Kwanciyar Hankali da kuma Mace-macen Aure, a ba wa namiji guda biyu, A ba mace guda biyu su je. Kuma da zai yi kyau ita kanta Aisha ta zama cewa ta dinga shirya laccoci a kan samari da za su yi aure da kuma 'yan mata da za su yi aure, a gabatar musu wannan. Ko da ke alhamdulillahi Profesa Umar Sani Fage da ɗalibansa Fatima suna ƙoƙari, da ita kanta Dr. Zahra'u tana ƙoƙari, da Malam Aminu Daura suna ƙoƙari wajen kafa makarantu, da kuma Dr. Yahaya Tanko sun kafa makarantu na waɗannan abubuwa. Amma duk da haka muna buƙatar su fiye da haka. In ka je ƙasar Indiya za ka ga makarantu irin wannan har da signboard ma na cewa yadda ake rayuwar miji da mata. In ka je ƙasar Turai ma za ka gani ofisoshi ne da ake zuwa a tattauna. Wannan littafi ya yi abin da ya kamata. Abin da ya sa ba zan yi bayani da yawa ba, saboda tun daga shehunan malamai har guda uku da za su yi bayani, to su ne za su yi bayani fiye da nawa. Na gode. Assalamu alaikum.
Algata malam, wato sai daga baya na san inda ta tsotso wannan. Akwai limamin Dambazau marigayi Malam Musa Habib, ya rasu yau sati 2. Ashe kakanta ne. Ni malami na kenan kwana nawa? Sati kwana 9. Ashe kakanta ne, ni ko malami na ne a SAS. Ni na je gaisuwa daban a matsayin mu na ɗalibansa a SAS. Kuma muka zo mitin ana cewa kakan Aisha ya rasu. Sai daga baya na haɗa biyun, ashe shi ɗin. Muna marhabin ga wasu daga cikin baƙinmu, Malam Mustapha Mai Nasara Ƙofar Nasarawa, kowa ya san wannan ɗan jarida shahararre, muna so ya miƙe duk da yana cikin kwamiti, amma dai wato muryarsa kowa ya sani ta shahara ƙwarai da gaske wajen harkokin al'umma. Malam Mustapha. Sai kuma Alhaji Abdullahi Muhammad Daura, Ciroman Daura waje. Alhaji Isiyaku Abdullahi, barka da zuwa, da Alhaji Aminu Abubakar, shi ma muna masa barka da zuwa. Ƙirjin biki ya iso, muna cikin, malam yana cikin jawabi, sai Allah ya kawo ƙirjin biki. Akan ce wato kowane biki akwai uba, akwai kuma ƙirji, kowane biki. Saboda haka ƙirjin bikin yau, wanda kuma shi a tun farko na ga gabatar da dukkan wanda ya kamata na gabatar, har da uban taro, wato mai girma wakilin Arewa. Yanzu muna marhabin ga iyayenta mata da kakanninta da Allah ya kawo su, wato Hajiya Asiya da Hajiya Ramatu da Hajiya Hassana Hassana, duk muna musu barka da zuwa, alhamdulillah, wannan taro. Sai kuma ƙaninmu wanda ya ba wannan yarinya dama ta yi wannan aiki, ya kau da kai, ya ƙyale ta ta yi wannan abin da zai amfani al'umma, wato mai gidan ita Aisha ɗin, wato mai gidan marubuciyar, Alhaji Bashir Ibrahim, Allah ya masa albarka. Ya mana ƙoƙari ƙwarai da harkar da take yi ta addini, ya ba ta wannan dama. Alhaji Bashir in yana kusa sai ya taso da Allah a kawo min shi kusa.
الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Manyan shugabanni da muke tare da su a wannan wuri, da manyan masu ƙaddamarwa, da babban malaminmu kuma uba a harkar addini da nazari, da sauran dukkan mahalatta a wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa dukkan ni'imominsa zuwa gare mu. Daga cikin ni'imar akwai irin wannan haɗuwa. Domin me? Domin murnar samar da wani abu wanda zai ba da gudunmuwa a cikin inganta zamantakewa. Allah ya sa mu dace. Ustaziya kuma malama marubuciya Aishatu Aminu Ahali, muna taya ta murna da wannan jan aiki da ta yi na bayar da gudunmuwa a cikin wannan al'umma, musamman wannan matsala ko ɓangaren da ake da matsala da yawa dama. Babu mamaki, kamar yadda dakta ya faɗa, ta tsotso alkhairan ne da yawa. A Sheikh Malam Ibrahim Khalil ya ce ta tsotsa ne ta wajen mahaifi. Dakta ya ce ta tsotso ta wajen kaka ne. Ga kuma mijinta wanda ya dafa mata, kuma a kan kanta Allah ya mata baiwa. Tana daga cikin mata 'yan kaɗan da muke da su zakakurai Wanda suke da damuwa akan abin da ke faruwa na ba daidai ba a cikin al'umma. Ta daɗe tana wannan tunani, tana wannan nazari, tana bayar da gudunmawa iri-iri. Ta ya za a ba da gudunmawa ma cikin wannan al'umma ɗin? Me za a yi ne a yi a ba da wani abu da zai amfana da su? A cikin wannan ƙoƙari da take, Allah Subhanahu Ta'ala ya sa a wani taro da kwamishiniyar mata ta shirya, Allah ya sa muka haɗu da ita Hajiya Aishatu Ahali. Haɗuwar ta sa na amfana da jawaban da ta yi a wannan rana. Ni ma kuma sai ya zama ta amfana la'alla da abin da muka tattauna a wannan rana, a wannan lokaci. Shi ya ba mu dama har muka gabatar da wasu shirye-shirye muhimmai a kafafen yaɗa labarai tare da ita akan wannan zamantakewa ɗin, wanda daga nan ya zama ƙarfafa gare ta cewa lallai wannan abin da ta sani, ta yi bincike, ta yi nazari, ta gano, ya shige ta ringa ba da maganarsa kawai. A'a, ta yi yadda zai zama an ajiye shi ya zama amfanin na yanzu da wanda za su zo nan gaba. Wannan ya zaburar da ita ga rubuta wannan littattafai guda biyu wanda malam ya gama bayani a kansu. Babu wani bayani face sai mutum ya mallaka, in ya shiga ciki ya karanta, a nan ne zai sadu da fa'idojin da ya kamata ya sadu da su. Ta yi ne ya zama na hagu da dama, ya za a inganta gidan auren, sannan idan akwai matsala, me ke kawo matsala? Kaga kenan idan aka mallake su za su ba da fa'ida mai yawa. Mun san dai kamar da kullum babban malami ke faɗi, a Sheikh Malam Ibrahim Khalil, babban matsalar aure raina shi da aka yi, ba a muhimmantar da shi ba. Shi yasa ba a neman ilimin sama, shi yasa kuma ba a tunanin me ya kamata, kawai ɗauka ake wani abu ne na sharholiya, sai an yi kuma a gane ba haka ba ne. Da haka akwai buƙatar shi auren nan wani abu ne mai faɗi. Idan ka hange shi ta musulunci sai ka ga akwai waɗanda ba musulmi ba kuma suna zaune lafiya. Idan ka ce masu addinai, to akwai maguzawa ma suna aure su zauna lafiya. Saboda haka matsala ce da ta shafi ɗabi'a da halayya da kuma zamantakewa. Insha Allah, a gurguje kalma ta ƙarshe shine muna yin fatan alkhairi ga wannan aiki da ta yi. Allah kuma ya dafa mahaifinta da ya ci gaba da ƙarfafa mata gwiwa a cikin duk abin da ta sa na gaba na alkhairi, Allah ya ji kansa. Mijinta, kamar da dakta yake faɗi, da ya zama shine babban mai bata shawara da bata saiti a cikin gudanar lamuranta, Allah ya saka masa da alkhairi. Su dakta da suke ƙarfafa ta, irin su Ado Ahmad Gidan Dabino, cewa lallai ta yi wannan aikin ya fito, su ma da Allah ya saka musu da alkhairi. Mahalarta da suka zo da za su sharrafa wurin da taimaka mata don ta ci gaba da rubuta wasu littattafan, su ma duk abin da za su yi na hidima Allah ya dafa musu, Allah ya saka musu da alkhairi. Ga wakilin yamma ma wanda kullum arewa, wanda kullum yana nusar da ita, shine yake wato kamar ja mata gora a cikin duk abin da ta ɗauko, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Bayan haka, mahalarta wannan taro mai albarka, insha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kalmar liƙa wadda za a yi da rufewar da malam ya yi da ya yi sharhin littafi, duk da ya yi kira cewa da ya kamata a ce 'yan jarida ne suka yi sharhin littafin. To na sani cewa mahalarta sun sani irin wannan aikin da Malama Aisha ta yi aiki ne daman na malam, kuma fagagen da yake yin magana kenan a cikinsu. Amma dangane da littafi a dunkule, malam ya yi abin da ya saba, Shine ya cure dukkanin bayanan da suke cikin littafin guda biyu, kuma ya faɗe su, sannan ya yi kira ga waɗanda ya kamata su karanta littafi, maza da mata. In an lura, har lokacin da za a karanta littafin ma sai da ya ambata. Wannan kuma yana nuna irin faɗin ƙirji na malam da ƙwarewarsa a sanin halayya irin ta ɗan adam. Don haka Malama Aisha, abin da ta rubuta a littafi, kalmar da malam ya yi amfani da ita cewa ba ta yi son kai ba, zan yi sharhi ko zan yi ta'aliki a kai ne cewa da yawa, musamman mata, idan za su yi magana suna karkata ne kamar za su ƙwato wani abu da maza suka danne musu. Ko tafsiri suke na Ƙur'ani, in sun zo ayoyin da suke fassarawa kamar suna wakiltar mata ne a wajen, kamar akwai wani haƙƙinsu da maza suka tare ko ake ji amma ba a jin nasu. Har kalmar da malam ya yi amfani da ita cewa ciwon ya mace na ya mace ne, wannan kalmar ita kanta bias ne, ai son kai ne. Ba wani ciwon ya mace na ya mace, saboda su maza iyayensu su ne mata. Ba wani namiji da yake jin cewa ba mace ce mahaifiyarsa ba, kuma maza ba su taɓa inkari akan wannan ba, amma mata kan yi inkarin kasancewar maza iyayensu, har suna jin cewa in ya zama uba ma watakila akwai matsala in aka riƙe shi a matsayin uba. To abin daɗin shine da ta magana akan mace-macen aure ko dalilai da suke kawo mace-macen aure, abubuwa guda uku na farko da na ɗaya da na biyu da na uku a cikin dalilan da ta jero, dukkan abin da aka kawo a ƙasa suna wakiltar su ne. Abu na farko sai ta ce rashin niyya ingantacciya na daga cikin abin da yake kawo yawan mace-macen aure. To kuma kowa ya sani cewa duk abin da za a gina, abin da yake sa ya yi ƙwari, menene hadafin da ya sa kai wannan abin? Daga hadafin sunan yake fitowa, daga hadafin taken abin yake fitowa, daga hadafin aikin yake tabbata, daga hadafin ake samun ƙwari ko ƙarkon wannan abin da aka gina. To amma yanzu wace niyya ce take sa ake aure? Kowa zai ji cewa mafi yawan niyoyin da suke zuwa zukatan waɗanda suke kulla aure ba shine abin da ya kamata a niyyaci aure a kai ba. Shi yasa tun da niyya ta zamo gurɓatacciya, zamantakewa sai ta zama gurɓatacciya. Kuma wannan sai ya fassara abin da ta faɗa na cewa to laifin waye? Shi laifi bai da ubangida. ‘Ya'ya sai su dinga cewa ai laifin iyaye ne. Wata mata ce ai dan an min auren da wuri ne ban waye ba, ban goge ba, ban kile ba lokacin da aka yi min aure ina JJC, shi yasa yanzu na goge, na gane wanda na aura bai kamata na aura ba. Ko ya ce a'a, ladan noma aka bani, da haka yanzu ya kamata a ce ina cin gashin kaina, na nemi wata. Ko kuma wasu abubuwa da suka yi kama da wannan. Wasu ce ai kawaye ne suke kawo mutuwa auren. Wasu ma suka ce su dan suna ganin Hausawa ne, domin auren Hausawa ne yake mutuwa, har an koma ana jinginawa kabilar Hausa mace-macen auren. Kai akwai wanda suke kallon ma addini ne, saboda ya ba da dama a yi saki, shi sa ake sake-saken aure. Kowa ya kasa ya ɗauki laifinsu a ciki. To Allah ya saka mata da alkhairi. A cikin wannan littafi ta yi ƙoƙarin bayyana wa'annan abubuwa. Abu na ƙarshe da zan faɗa shine maganar da ta yi dangane da biyan buƙatu, wanda yanzu yana cikin abin da yake kashe aure. Ya kasa biya mata buƙata ko ta kasa biya masa buƙata, ma'aurata sai aure ya mutu a kai. To ƙoƙarin da ta yi shine ƙin ɗaukar abin da mata suke a gidan biki. Da yawa abin da yake kashe auren kenan, labari ne. Ana hira, wata sai ta ba da labarin ai ita ga irin abin da yake faruwa, sai wannan tatsuniyar ta shiga kunnen ita wadda ta ji, to ai ni mijina ba haka, don haka sai ya koma hakan. Sannan a cikin abin akwai canja ɗabi'a. Rashin biyan buƙatar canja ɗabi'a ce. Kin riga kin sha magani ɗan cana, ba irin yadda halittar ki take kika zo ba, shi kuma yana nan akan halittarsa, ya kike so ku yi daidai da abin da yake ba naturally ba da kuma abin da yake wannan shine natural? Ke kin sha magani ɗan cana, kin yi cushe, kin yi rataye, kin yi makale, kuma kina so yayi wannan abin daidai, ke ma ba daidai kike ba. Sannan shi ma ya zagaya Wuraren masu shayi, an yi barbaɗe wajen masu nama, an yi abubuwa haka. To kuma ya zo harkar da ba yaƙi ba ne, sai yake buƙatar kamar a ranar za a gama. Wannan ya ba da matsala wajen kashe aure. Ba yaƙi ba ne, matar tana nan, ba za ta gudu ba, ba wanda zai ƙwace taka ce, kai tsamiya ce, so ake yi ma ka lasa, in an jima ka sake lasa, ba so ake a bari har harshe ya ɗaɗe ba. To ta yi ƙoƙari da tambayar likitoci da bayanai na ɗabi'a da hankali da tambayar tsofaffi, su a baya su ma suna da wannan matsalar. Ai su ake tarawa huɗu biyar, ko a ce wannan tana da miji kuma ta taɓa yin aure ɗaya ko biyu, ko kuma shi yana da mata. Mafi ƙarancin gidaje su ne masu biyu, su ma suna da wannan matsalolin. Ta tawo wannan bayanan. Amma a yanzu da ake da ɗaiɗai, mai isa ake samun wannan matsalar? Da haka kamar yadda malam ya faɗa a wannan littafi, a taƙaice dai sai kin siya kin karanta, ko sai ka siya ka karanta, sannan ne duk abin da ake son a faɗa watakila ma ba za mu iya faɗa ba, sai ka yi za ka ga cewa ba ma mu faɗi komai ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa ta'ala, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban halittar manzon tsira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aisha dai cikin taimakon Allah babu abin da za mu ce mata sai dai a ci gaba da addu'a bisa abubuwa daban-daban da ta taso da shi na rayuwa na taimakon al'umma daban-daban, tun daga unguwa har ya kasance har duniya ta san abin da take yi. To wannan ɗawainiya da ta ɗauka, Allah Ubangiji ya saka mata da gidan aljanna, Allah Ubangiji ya ji kan magabatanta ya saka mata da alhairi. Zan kirawo uban taro mai ƙaddamarwa, ubanmu, shugaba jagora a wannan ƙaramar hukuma ta Dala tamu, Alhaji Ibrahim Abdallah, shine zai ƙaddamar da wannan littafi cikin taimakon Ubangiji. Alhaji, bismillah.
Assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi, masha Allah. Wannan littafi da Malama Aisha ta rubuta mai suna Mace-macen Aure a Ƙasar Hausa, Wa ke da Laifi, da kuma ɗaya littafin Sirrin Kwanciyar Hankali, Mijinki a Jakarki, Matarka a Aljihunka. Alhamdulillahi, babu shakka Malama Aisha ta yi ƙoƙari wurin rubuta wa'annan littattafai. Hakika duk wanda ya karanta wannan littafi, ko mace ko namiji, babu shakka zai ƙaru a cikin wa'annan littattafai matuƙar gayya. Abin da aka umarce ni da shi na yi wurin ƙaddamar da wannan littafi ko littattafai guda biyu, na wayannan littattafai guda biyu na saye su a kan kofi guda biyar kan naira 500,000. Insha Allah. Allah Ubangiji ya sa mata albarka a cikin wannan littattafai da ta buga. Allah kuma ya saka da alkhairi. Dukkanin wayanda suka zo wannan wuri, Ubangiji Allah mai da kowa gida lafiya.
To, alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa, Alhaji Ibrahim Abdallah Bagwanje jagora ne, uba ne a wannan karamar hukuma tamu da kusan jihar Kano baki ɗaya. Allah Ubangiji ya masa tukuici da gidan aljanna, Allah ya saka masa da alhairi. Wannan ɗawainiya da ya ɗauko, Allah Ubangiji ya bashi ikon cikawa. To daga nan ɓangare na nima daga rukunin 'yan uwa da abokanan arziki na wannan kamfani namu, mun sai wannan littafi akan naira 300,000. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah, babban mai kaddamarwa 500,000. Sannan ƙirjin biki da shi da 'yan uwansa, wato kamfanin Asiya, 300,000. Ga list ɗin waɗanda suke nan a cikin shugabanni da suka zo ko launcher. Muna marhabin ga ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Dala, Honorable Babangida Yakudima, wakilinsa sai ya taso. Wakilin Honorable Yakudima zai matso kusa ya zo ya kaddamar. Wanda zai biyo bayansa Alhaji Kabiru Dan Kullum, da ya gama shi ma insha Allahu zai taho.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Farko ina sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, na tsaya a wannan wajen ne a matsayin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala, Babangida Alhassan Abdullahi Yakudima, wanda wani dalili bai bashi dama ya zo nan taro mai albarka ba. Kamar yadda kowa ya sani a yanayin wakilci, to mun wakilce shi a wannan waje don mu shiga cikin wannan babban albarka ko kuma babban alheri wanda aka kawo shi a wannan lokaci, wanda malamai suke ta wa'azi a kan yanayin aure, yadda za a zauna lafiya da yadda za a tafi da shi cikin kwanciyar hankali. A cikin irin waɗanda suka bayani a wurin nan, kowa da yake a wannan wurin yana kallon ɗaya daga cikin malaman da suke a jihar Kano wanda yake ta fafatawa a kan yawancin mutane, musamman waɗanda suke so su mai da auren ma bai ma zama dole a wannan lokacin ba. Suke so su mai da auren ma kawai ka iya yin auren nan yanzu, in an jima ma ka ce ba aure ba ne ka saki, ko ka yi shi kwana 3 ko ka yi shi kwana 7. Duk wanda yake wannan gurin ya san irin ƙoƙarin da wannan malami yake a wannan wajen, wanda ba zai faɗi sunansa ba, ya zo wannan wajen ya tattauna akan, ya faɗi abubuwa, kuma ya yaba wannan malama akan ƙoƙarin da ta yi na tabbatar da cewa aure ya zauna lafiya, aure ya zama wajibi ga dukkan musulmi, aure ya zama wajibi a riƙe shi, aure ya zama wajibi ya zama ya tsaya akan kowane irin gida na mutanen da suke a duniya baki ɗaya. Saboda haka malam, muna godiya ƙwarai da gaske. Na san ya san da wanda nake, domin duk wanda ke wannan gurin ya san irin gudunmawar da yake bayarwa. Ita ma wannan malama muna gode mata ƙwarai da gaske saboda irin ƙoƙarin da ta yi don a samu jama'a su ma fahimci menene auren da hanyoyin da su iya ganewa a fassare ba tare da ta karanta aya ko ta ce kaza ba. Amma duk wanda yake da karatu ko malami ko kuma waɗanda suka san menene auren, in suka kalli littafin nan za su ga cewa ta ɗauko waɗannan abubuwan ne a cikin ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah, wanda shine yake yin daidai da abubuwan da su iya fassara na tafiyar rayuwar ɗan adam. To da haka ba sai na yi dogon turanci a wannan waje ba. Abinda ɗan majalisar tarayya ya faɗa, Babangida Alhassan Abdullahi Yakudima, shine zai yi abubuwa guda biyu. Na farko dai, wannan littafin zai yi shi a ƙarƙashin ofishinsa da yawa, yanda kamar yadda kowa ya sani, kwanan nan mun raba littattafai da yawa a ƙaramar hukumar Dala, wanda IGS yana gurin nasu a ce yana nan da sauran headmasters suna wannan wajen, sun ga inda muka shiga makarantu daban-daban a ƙaramar hukumar Dala, muka raba wa ɗalibai littattafai da lura da fensir da dai abubuwa da yawa waɗanda su zama cewa suna yin karatu cikin kwanciyar hankali. Saboda haka wannan littafin a ƙarshen wannan ofis ɗin za mu rubuta, mu yi shi da yawa don mu yaɗa shi a ƙaramar hukumar Dala, domin gidajen aure su san wannan littafin kuma su yi amfani da shi cikin kwanciyar hankali. A ƙarshe kuma wannan littafi ya siyi kwafi 5 akan kuɗi naira 250,000. Muna fatan alheri, Allah mana jagora. Assalamu alaikum.
Maroƙa sukan ce farin wakili. Muna godiya ƙwarai da gaske, ka wato dan majalisa ya wakiltu, muna godiya ƙwarai da gaske. Mun je tarayya, yanzu za mu dawo jiha. Dan
A jaka to na sai mana ni da ita 100,000. Insha Allah.
Masha Allah, alhamdulillah. 100,000 daga Alhaji Kabiru, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Ina zuwa. Sai kuma wato wakilin Honorable Lawan Usaini Dala ya dawo, an dan ce ya dan fita kaɗan, yana dawowa. Muna masa barhabin, muna jira ya ƙaraso. Alhaji Usman Habib, na'am.
Okay. Wanne? Ah, na Gwale. Ashe akwai wakilin Honorable Dawo da.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Masu girma manya-manyan malamai na wannan guri, masu girma manya-manyan iyayenmu, masu girma iyayenmu mata da ɗan uwana matasa da suke wannan guri, ne mana sallama yin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da ni, a madadin mai girma zaɓaɓɓen ɗan majalisar dokoki, wakilin al'ummar ƙaramar hukumar Gwale, Honorable Yusuf Babangida Suleiman Dawo Dawo. Allah cikin ikonsa ya kaddara masa wani uzuri, kuma ya albarkace ni da samun damar halartar wannan guri a matsayin wakilinsa. A gurguje, a madadin mai girma ɗan majalisa, ina mai amfani da wannan dama in sai waɗannan littattafai guda biyu, kowanne kofi 5 akan ₦50,000. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. 50 50 sau biyu, 100,000 kenan. Au, oh, to, au, amma to ₦50,000. Allah ya saka da alheri. Ka yi wakilci mai kyau. Guda biyun ₦50,000. Ana a yi masa godiya, honorable, ana godiya ƙwarai da gaske. Muna cikin ƙaddamarwa, shugaban wannan taro Alhaji Munzali Muhammad Zakari, shugaban kamfanin Mazaf, Allah ya kawo shi. Kafin ya zauna, a rako min shi nan. Honorable Mazaf, alhamdulillah, dama na gabatar da kai, kuma dan uwanka shugaban kamfanin Asiya Isa Abubakar ya gabatar, ya riƙe maka kujera. Yawa, chairman Mazaf, bismillah. To ya gaba ya wakilce ka kafin ka iso, amma tun da Allah ya kawo ka, sai ka zo ka tofa albarkacin bakinka, ka faɗa abin da za ka faɗa, ka yi abin da za ka iya yi kafin mu baka kujera ka zauna, tun da Allah ya kawo ka. Bismillah.
Gashi na zo ba tare ma da na zauna na san inda aka fuskanta ba, an ba ni abin jawabi da jawabi. To amma daidai gwargwado, tun da na samu wakilci kamar yadda ya kamata, to muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna neman uzuri saboda lokaci ne na ɗaure-ɗauren aure, ko muka haɗu da ɗan hold up a hanyar da muka biyo. Shine dalilin da ya sa na zo a makare. A yi mana afuwa, ko muna fatan alkhairi. Zan koma zan miƙa abun magana gare shi na zauna, idan na fahimci inda aka sa gaba kuma sai in dawo karo na biyu.
To insha Allah zai zauna ya sha ruwa, a kai shi wajen cin lanta, don cin lanta ya raɗa masa abin da zai yi. Ai a raka shi, a raka shi. Mun karɓi sako daga Alhaji Mahabubu Garba, ₦25,000. Alhaji Mahabubu ne, Allah ya miƙe, Allah ya saka da alheri. Da Allah a miƙe, yawwa, Allah ya saka da alheri. Muna godiya ƙwarai da gaske. Muna marhabin da aminin, wato aminin mahaifin marubuciya, muna marhabin da shi, Malam Magaji Musa, kuma shine malamin su na Islamiyya suna yara. Malam Magaji, idan kana kusa, don Allah a miƙe don ka kawo mana shi nan sama ya zauna cikin yan uwansa malamai. Ina yake? Da Allah a nemo Malam Magaji Musa, malamin su na Islamiyya kuma aminin mahaifin wato marubuciya. Muna muku barhabin da barka. A yana sama? To masha Allah, alhamdulillah. Yawa, akwai ƙarin bayani? Na wannan kenan. A babban mai kaddamarwa ya yi ta gaba ɗaya, ba kawai abin nan ba ajalan ba ne, lakadan ne, 500,000 ga su. Jama'a, a yi masa godiya, a yi masa addu'a, Allah ya saka masa da alheri. Yau Mazaf, chairman Mazaf, gashi nan, bari sake maimaitawa. Chief launcher ya kaddamar 500,000, ba ajalan ba, lakada, kuma ga su. Saboda haka ka ce za ka dawo, ba ya gane ka dawo tun yanzu. Dawo kawai. Yau dawo. Akwai honorable dawo dawo, dama shi ma ya dawo.
Assalamu alaikum. A karo na biyu, kamar yadda na alkawari, na sai kwafi 10 akan kuɗi 750.
To, 750,000, 750,000, wato miliyan saura kwata, ƙarfe miliyan saura kwata. Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah, masha Allah. Muna ci gaba da kiran mutane. Alhaji Sagir Isa, Alhaji Sagir Isa, da dai muna tare da shi a nan, ban sani ba ko ya dan fita. Alhaji Sagir Isa. Muna kiran kuma wato Alhaji Usman Habib da Alhaji Awwal Sani da Alhaji Shamsu Isa Baba da Alhaji Sani Baba, duk su matso kusa idan suna nan. Sai Alhaji Bello Dan Zaria, sai Alhaji Shazali, sai Alhaji Musbahu, sai kuma Alhaji Mahmud ya riga ya aiko, gashi nan an kawo 25,000, wato Alhaji Mahabubu Garba, babban bako. Allah ya saka da alheri. Duk waɗannan da muke kira a su muke jira za su zo su taimaka wa babban mai kaddamarwa.
Fahimtarsa kamar yadda ta yi ƙoƙari ta fito da wasu al'amura waɗanda suke damun al'umma a cikin wannan society namu. A madadina Muhammadu Bello da ɗan uwana Alhaji Muktar Zaria, mun sai wannan kofin littafi biyar biyar akan ₦50,000. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wata naira 50,000 ɗin, Allah ya saka da alheri. Sako gashi, alhamdulillah, mai Malam Nazifi Sadauki Dala, ₦20,000, shi ma lakadan gata hannu. Allah ya saka musu da alheri. Sauran waɗanda suke an wakilto su da na faɗa. 25,000, Alhaji Mahmudu Garba, na faɗe shi ƙwarai da gaske. Sauran waɗanda aka gayyato, da Allah su matso kusa kafin mu ɗora. Yanzu tun da yake muna ɗan jiran sauran, za mu kirawo wato uban taro, wato wakilin Alhaji Hamisu Habib Investment, wakilinsa in yana kusa ana gayyatarsa shi ma ya matso kusa. Ko shi ne Alhaji Sani Baba ya iso, alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum. Muna yi wa iyayenmu, shugabanninmu da kuma sauran jama'a da suka halarci wannan taro, wannan muhimmin ƙaddamar da wannan littattafai da wannan malama Aisha ta yi. Ubangiji Allah ya saka mata da alkhairi. Wanda ya zo wannan guri kuma, Ubangiji Allah ya cika masa burinsa na alkhairi. Ni sunana Sani Baba, kuma ni na sai wannan littafi a guda biyu akan ₦30,000. Shi ne abin da na siya, tun da matan gidan guda biyu ne, kowace a bata guda ɗaya. Na gode.
Allah ya saka da alheri, Alhaji Sani Baba, ₦30,000. Muna dai jiran wakilin Alhaji Hamisu Habib Investment in yana kusa. Yauwa, shi yana kusa, masha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Da farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu girma manyan malamai ne muku barka da zuwa. Masu girma iyayenmu irin su Alhaji Sani Isa, su Alhaji Munzali ne muku barka da zuwa, da sauran abokai da yan uwa baki. A madadin Alhaji Hamisu Rabiu, mun sai wannan littattafai akan ₦100,000. Assalamu alaikum.
Masha Allah, alhamdulillah, Hamir Investment, ₦100,000, Allah ya saka da alheri. To Allah, duk wanda aka wakilto ko ba mu gane ba, 200,000, 200,000, alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Da Allah, wanda ba mu sani ba ko yana wajen yana wakiltar wani, zai iya sanar da mu, babu laifi insha Allah, 200,000, na'am. Sai kuma Alhaji Labaran Mahmud Ajingi, marketing manager na Katifar Uniform, shi ma ana gayyatarsa cewa ya zo nan gurin. Yau shi ne zai to ya zo mana, ina ke? Yau, alhamdulillah, shi yana kusa. Alhaji Labaran Mahmud kenan Ajingi, marketing manager Katifar Uniform. Kowa ne ya san sakishiya kaza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu girma manyan baki, masu girma sauran yan uwa da abokan arziki, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lallai muna farin ciki da ƙaddamar da wannan
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Alhamdulillah. Masu girma manyan baki, iyayenmu da abokanan harkokin kasuwancinmu, muna muku barka da zuwa wannan waje mai muhimmanci. Ni a matsayina na shugaban masu sai da katifa na jihar Kano, ina wakiltar abokina kuma ɗan uwana Alhaji Kabiru Ali Dala, duk da bai zo ba. Ƙungiyar mu ta masu sai da katifa ta sai wannan kofin littafi guda biyu akan kuɗi ₦20,000 lakadan gashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, ƙungiyar su ya wakilci shugabansu 20,000 lakada. Sai kuma aikin kwamiti, isauri, ba zan ba kowa ba, isauri kar su zo, isauri. Gidan Dabino, gwamnan Albawa, ga kashi ya zo. Yanzu wannan da ya tashi gashi nan $100 ce, wadda ka san da ya faɗa 50, amma kowa ya san aka je Wafa, kar ka jefa banki. Yawwa, Wafa gashi riƙe, masha Allah, ya saka da alheri. Sai kuma Alhaji Bello Muhammad Dan Dago, kwafi biyu ₦30,000. Alhaji Bello Muhammad Dan Dago, wanda shi ma ya aiko da tasa gudunmawar. Wannan taro ne na 'yan kasuwa, alhamdulillahi, sun mata wato biki da ya kamata ta yi. Yanzu kafin a yau akwai wani, idan babu wani, kafin wani ya iso, sai mu kirawo uban taro. So muke mu tashi ƙarfe 1 in Allah ya yarda, ƙarfe 1 mun tashi. So mu kirawo uban taro, mai girma wakilin Arewa, Alhaji Sayyidi Muhammad Yola. Ni nan yayana ne matuƙa kuwa. Insha Allah. Mai uban taro to zai yi gaba ɗaya, to shi kenan ya wakiltu, alhamdulillah. Sai uban taro zai zo ya sa albarka. Uban taro Alhaji Sayyidi Muhammad Yola, kafin ya taso akwai sako daga Alhaji Ibrahim Dan Yaro. Alhaji Ibrahim Dan Yaro ya yi tafiya baya ƙasa, amma ya aiko da ₦200,000, ₦200,000, dubu mai can kenan. Sai kuma girma uban taro sai ya taso a zo a yi jawabi insha Allah. Ko a kawo lasu nan ne wala sai ko ko shi aka yi yawa, bismillah, yawa yawa, a ko shi a rago shi ƙwarai da gaske. Lala sauran masu kaddamarwa, duk wanda yake bayan mai uban taro ya gama jawabi, za mu iya karɓar wato cikin nan cikin insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kalma ɗaya nake so na yi, ita wannan Aisha da ake ganin ta zaune a nan, mahaifinta shi Alhaji Aminu Ahali, tun yana yaro ba abin da yake so Alƙur'ani ta riƙe, ya riƙe, Allah yana riƙe da shi. Wannan mutane da suka yi wannan gudunmawa, wannan matasa namu, musamman shi Alhaji Ibrahim Bagwanje, ɗa ne a guna, kuma ya yi rawar gani, Allah ya saka masa da alheri. Shi ma shugaban da ya zo, duka kun yi alheri, Allah ya saka muku da alheri. Kuma muna fatan Allah ya ƙara ƙarfafa muku wannan arziki naku, Allah ya sa albarka a cikinsa, Allah ya ƙara ɗaukaka ku. To ni zan gabatar da wakili ya ci gaba da saka da alheri. Dr. Bala ya yi duk abin da ake so a yi, kuma abin da ake so kenan. Duk wanda ya taso kamar matsayinsa dakta wanda yake hanyar professor, ya tsaya yana yin MC, kuma MC da ya kamata, duk abin da aka samu watan albarkacinsa ne da irin da ya gabatar da wannan abu. Muna fatan Allah ya saka maka da alheri, Allah ya ƙara sutura. Madalla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa maza da mata, ne mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A kamar yadda aka sani, wannan biki da ake yi ne a wurina biki ne na addini, ba biki ne na bid'a ba. Saboda littattafan nan da aka yi da bayanin da masu bayani suka yi akan littattafan nan, ya kamata da wanda yake shirin aure, da wanda ya aure, da 'yan matan da ba su yi aure ba, da waɗanda suka yi auren, iyaye wanda suka halarta, na gansu da yawa. To ina ba da shawara kuma ina roƙonsu da kowa ko da littafin nan biyu su saya su je su karanta. Dalilin da isa wannan littafi da Allah ya sa wannan ya tamu, Allah ya ba ta baiwa ta zauna shekara 5 ce tana rubuta littafin nan, wayannan littattafan. To kuma mu mun yi rashin sa'a, mafi yawan mu ba ma son karatu. Magana ta gaskiya, ba ma son karatu. Shi kuma ilimi yana cikin littattafan da aka rubuta. To kuma waɗanda Allah ya sa muka gayyata suka ansa gayyatar nan, da waɗanda ma ba su samu damar zuwa ba, wallahi muna alfahari da su, muna godiya gare su, don dukkaninsu a matsayin matasa ma suke, kuma suka yarda suka aje lokacinsu da samun kuɗinsu suka zo suke ba da wannan gudunmuwa. To amma abin mamaki, a mata ban ji wadda ta leko nan ta zo ta ce ta sayi littafin ɗaya ko biyu ba. Kuma a gaskiyance shine littafin nan sai ya fi amfani a wurin ku mata fiye da mu maza, saboda sirrin nan da ta faɗa na zaman lafiya a sunan littafin nan, ai ba wani abu ne zaman lafiya ba. Duk mutumin da gidansa ba da rubuta wasu littattafai makamantan irin waɗannan, dan an dubi littafin nan akwai wanda yanzu a rana ɗaya sai ya karanta shi. Ba kuma ba su da, amma malamin ya ba da misali lokacin da ya karanta, ba sai na sake maimaita ba. Abin da suka ji malam ya faɗa ga lokacin da ya kamata a karanta. Saboda haka muna matuƙar godiya da waɗanda matasa da suka halarta. Muna fatan kuma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah kuma ya ƙara mana irin waɗannan ‘ya'ya namu, musamman mata. Maimakon su zauna suna jin tatsuniya, to zamana suna tunanin abu na amfani. Duk da an faɗi kyakkyawan asali, kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake buƙata dama ga aure. Aure ne annabinmu ya ce lallai ku bincike idan za ku. To amma yau mafi yawan mu in mun tashi aure, farar mace muke so ko kyakkyawa, amma baka san halinta ba, baka san asalinta ba. Sai ka aura a ƙarshe kunama ta saka a wandonka, kuma ka rasa yadda za ka yi. Saboda haka a daɗa dagewa ana kyakkyawan bincike, ana samun ciwo, komai ana gadon sa a aure. Wallahi komai ana gadon sa a aure. So a dage a ga cewar an dage an yi karanta littafin nan, zai canja maka rayuwarka da kai da iyalinka insha Allah, kuma za ka yi godiya. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Banda kasancewar wakili shine uban taron yau, dukkan wato zagayawa ya sai kwafi biyu akan ₦10,000, Allah ya saka da alheri. Alhaji Lukman Sani Aliyu ya aiko 20,000 ta hannun mai ɗakinsa, wanda ita ce ta kawo wannan sako. Hajiya, Allah ya saka da alheri. Akwai kuma wani bawan Allah wanda bai ambaci sunansa ba, ya sai kowane kwafe ₦1,000, wato ga ₦2,000 a tare da mu. Ga wanda yake buƙatar ya sai kwafe ɗaya su Kano, su biyun nan sai su ƙaraso sama, ɗaya babban ne na Usaini ne wakili. Eh, to a wato to shi ne wakilin mai gida, shi ne babba yau. Wakilin mai gida shi ne babba, shi kuma wan shi ne ƙani, tunda wato ƙa'im maqam, wato yana makwafin mai gidan. Saboda haka sai a ɗauko mana sunan. Suna kusa? Yawwa, to so su matso kusa. To masha Allah. Alhaji a babban magana. Alhaji Sabiu Bako, banda jawabi mai
Sai shi kuma yayan namu.
Naira 200,000.
Allah ya saka da alheri. Gaba ɗaya wannan gida mai albarka, 300,000 daga gidansu, 100,000 na wakilci, 200,000 na Alhaji Isa wanda yake tare da mu a zaune, duk da bai zo ya ce komai ba, amma gashi yana zaune da mu. Masha Allah. Muna gayyatar Alhaji Habibu Yalo mai gida, idan yana kusa shi ma sai ya karaso. Muna ci gaba da tafiya kamar na faɗa, saura minti 1 mu tashi daga wannan taro. Yanzu zan kirawo marubuciyar wannan littafi, Hajiya Aisha Aminu Ahali, za ta yi jawabin godiya. Kafin ta iso, duk wani bayani da za a yi insha Allah zan ci gaba da yi, amma ta matso kusa domin
Allah ya sa a mizani na hasana. Ubangiji Allah ya cire rabon shedan a ciki. Allah ya sa min a mizani na hasana. Allah ya cire riya a cikinsa. Ina godiya ta musamman ga mai gidana wanda ya bani wannan gudunmawa. Allah ya saka masa da alkhairi. Ina godiya ga 'yan kwamiti gaba ɗaya bisa namijin ƙoƙarin da suka yi wajen ganin wannan abu ya tabbata an yi lafiya.
Duk lokacin da nake gabatar da wani abu irin wannan, nakan juya na kalle shi, ina addu'ar Allah ya ji kansa. Ubangiji Allah ya sa masa a mizaninsa. Allah ya albarkaci zuriyarsa. Na godiya ga dukkan waɗanda suka halarci wannan taro. Ubangiji Allah, wanda duk ya zo ya sa gudunmuwarsa, da wanda ya yi da jikinsa, da wanda ya yi da dukiyarsa, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah kuma ya sa masa a mizaninsa na hasana. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya sa taro ya tashi lafiya.
Alhamdulillah, jawabin godiya kenan daga marubuciya. Akwai sako daga Alhaji Habibu Abdullahi yana kwamishiniyar mata Dr. Zahra Umar Abdullahi ta aiko da uzuri na abubuwa da suka tsare ta, amma ta aiko da gudunmawar naira 100,000. Kwamishiniyar mata Dr. Zahra'u, Allah ya saka da alheri, muna godiya ƙwarai da gaske. Abu na ƙarshe shine addu'ar rufewa, wanda ɗan uwanmu dama zai yi jawabi a farko a wajen tarihi, amma wata larura ta sa ya fita saboda wani uzuri, amma Allah ya sa ya dawo. Banda cewar yana cikin masu taliki, yana cikin kwamitin shirye-shirye, kuma yana da himma ƙwarai da gaske. Da shi aka fara wannan aiki, kuma yana cikin ƙungiyar da take gudanar da dukkan ayyukan da ake yi na ci gaban ƙaramar hukumar Dala, wato Malam Shehu Mansur Dala zai zo ya faɗi kalma ɗaya kuma sai ya rufe mana taro da addu'a. Ustazu, barka da dawowa. Mun gabatar da kai tun farko, kuma an ce tun asuba yana wurin nan, da shi aka shirya ɗakin taro, amma wata larura ta sa ya fita, amma Allah ya dawo da shi. Masha Allah.
رسول الله وآله وصحبه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Manya-manyan iyayenmu da manyan malamanmu da manya-manyan baƙi da suke a manya-manyan kujeru da sauran dukkanin 'yan uwa da suka samu halartar wannan taro mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, na dai san malamai na duk sun riga sun faɗa abin da ya kamata a faɗa game da su waɗannan littattafai. Illa dai kawai daɗa jan hankali kamar yadda yanzu mai girma wakili ya yi jan hankali a kan a daure a sai wannan littafi, kuma idan an siya a karanta. Hakika mu al'ummar Hausa Allah ya mana ni'imomi da baiwa da darajoji masu yawan gaske. Amma gaskiyar magana ba mu san kanmu ba, kuma ba mu san ni'imomin da Allah ya mana ba. Duk wani abin da ake rubutu a kansa a kowane fanni ne, ga malamai nan wanda suke sun rufa sun tada kai da ilimi, sun sani cewa babu wani fanni, babu wani fage da wani Bahaushe ko kuma a ce ɗan Arewa bai yi rubutu ba a kansa, ko da Turanci ko da Larabci ko da Faransanci ko da Hausa. An yi rubuce-rubuce kuma ana kai. Babu kuma wata baiwa da Allah yake rabawa a duniyar nan da Allah bai bawa al'ummar mu ta Hausawa irin wannan baiwar ba. To amma matsalar mu ba mu san masu wannan baiwar ba, kuma mu san yadda za mu amfana da ita wannan baiwar ba. Mafi yawancin marubuta
Suna mutuwa da takaici a zuciyarsu na idan sun yi rubutun da kyar suke samun damar da za su ma buga littafin nasu. In kuma suka samu damar, za ka ga da yaki nan yaki nan, kayya kayya, rance, bara, roƙo, da haka ake buga littafin. Sannan kuma idan an buga, in an samu ma arzikin yin irin wannan gabatarwa, to ƙarshe daga wannan ranar sai ka ga an bar marubuci da kayansa da littafansa yana ta jin ɗumi da su, yana ajiye da su kamar zunubi, yana ɓoyewa, ya rasa yadda zai yi da su saboda ba a siye, in an siya ba a karanta, gashi nan dai matsaloli. To saboda haka ya kamata mu san wannan baiwa da Allah ya mana, mu san cewa babu wata gudunmawa da za ka ba marubuci irin ka sai littafinsa, kuma in an siya a karanta, kuma a yi ƙoƙarin a aiki da waɗannan littattafai. Allah ya sanya waɗannan littattafai albarka, Allah ya ƙarfafi gwiwar ita wannan ƙanwa tamu kuma ɗaliba da ta yi wannan rubutu. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ji kan magabacinta, mahaifinta, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, wanda yana cikin wanda a kullum suke ƙarfafa mana gwiwa, suke mana allura akan harka ta koyo da koyarwa. Koya muka yi sakaci, muka yi ɗan sanyi, shi yake mana allura. Muna ‘ya'yansa, amma har gida, ni har gida yake zuwa ya same ni, yana yi min nasiha da shawarwari da kuma addu'o'i. Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta magabatanmu. Allah Ubangiji ya sanya albarka a cikin wannan littafi. Duk wanda suka zo wurin nan, Allah mai da su gida lafiya. Waɗanda suka bayar da gudunmawa, Allah ya mayar musu da ninkin ba ninkin abin da suka bayar. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Allah ya sa.
Ina ɗauka, ai, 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 ai. Kawai filin yawa ne kuma mutane ne a garin. Wallahi. Yanzu ba.
Manyan baƙi, muna muku godiya. Allah ya kai kowa gida lafiya. Mata, ku zauna, ku zama ku ɗauki haka, ku tashi, ku zama ku a nan, sai a fara bayarwa da su. To shi kenan, manyan baƙi su Malam Ibrahim Khalil sai ya
Ɗan matsa mun nan ɗan shiga gaba kaɗan.
Kawai straight. Ku zauna, ku zauna.
Zan wuce ba. Kai, oh my God. Yallaɓai, aka shiga mun kyamara.